Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu arafiyu darajatul wadudu kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Akwai fatoyin da nake so in bayar yau na ban mamaki, na ban al'ajabi. Shine wannan. Mai gida, idan ka san wannan abu da yawa ba za ta gagara ka ba da yardan Allah fa, in har ka san amfanin shi. Kuma ni zan gaya ma, saboda ba za ka samu wanda zai gaya ma yanda zan gaya ma yanzu ba. Mai gida, duniya ma nawa take? Eh? Allah ya ce ka tashi in taimake ka, ka tashi in taimake ka, haka Ubangiji ya faɗa. To, kai ka ƙi tashi Ubangiji ya taimake ka, kaga kuma wanda ya tashi Allah ya taimake shi, ka zo ka sa mai shi a gaba. Kana magagganu, magagganu ba za ta hana ikon Allah ta faru ba. Hassada ba za ta hana ikon Allah ya faru ba. Ƙiyayya ba za ta hana ikon Allah ya faru ba. Zambatan mutum, cuta, cin amana ba za ta hana hukuncin Ubangiji ko kuma Allah, ƙaddaran Allah ya tashi ba. Ƙaryanka ne. Za ka iya yin cin amanan mutum, ka yaudare shi, ka yaudare shi, kai da kanka za ka san ka ci amanan wane, ka yaudare shi. Amma kullum ga Allah yana ta ba shi hanya ne wanda ya fi na da. Me yasa? Allah yana amfani da abun zuciyarmu, baya amfani da abun bakinmu, saboda ya fi mu sanin kanmu. Zan baka wannan misali ƙarami. Ya Wadudu, ƙwaya ɗaya za ka zana jikin wannan koyin kadangare ne. In ka samu koyin kadangaren da babu wannan lotse-lotsewa, ba shi ba ne. Shi dole ya lotse. Saboda abun da yake ciki ba ruwa ba ne ba. Ba ruwa ba ne ba. Iska ne a ciki. Da ƙwanduwa. Babu ruwa a ciki. Wadudu ƙwaya ɗaya na ce maka a jikin koyin kadangare. Mutumin da kana buƙatan abu a gunshi ko kuma kuna tare da shi ya yaudare ka, ko kuma kun zo kun yi magana da shi kun gama, daga baya ya yaudare ka, ko kuma na mace ne, namiji ya ce zan aure ki, an gama komai, mijin ya yaudare ki ya je bi wata, ko kuma namiji zai auro na mace, matar ta yaudare shi. Ka gane? Magani ta zo kusa. Wadudu ƙwalli ɗaya na ce ma. Wawun ɗin za ka yi shi ɗan babba kaɗan inda ya kamata ka sa suna. Wawun ɗin za ka yi shi yanda ya kamata ka sa suna. Da da muke yi kun fai kun muna yin shi a emergency ne, tofa yawun mu kawai muke. In mun kira suna mun gama kawai za mu ɗiga yawun mu kai sai mu saka a cikin wawun ɗin. Ka gane? Sai ka ɗauka ka saka wuta. Daga ganga abun al'ajabi. Sai dai in bai ƙone ba, in ya ƙone a ranar ma da in ka ga dama a ranar ma fa. Akwai masu haɗiye ƙwan ƙadangare. Wai yana ba da kaifin ƙwaƙwalwa, yana ba da gani idonka. Ka san ƙadangare baya gani da daddare. To yana ƙara hasken idon gani, gaskiyansu ne. Amma haɗiye ƙwan wannan ƙadangare yana jawo maita. In kana yi ka daina. Yana yin aiki a ƙuwwatu zakar, maganin ƙarfin maza. Shi ma ba sha ake yi ba, shafawa ake. Ka fasa ka ɓula wannan yanzu kawai ka shafa ka gani mana. Ana ce maka gobe da nisa, a'a. A yanzu ka samu ka fasa kawai abu kaɗan da ka samu a ciki ka goga a jikinka ka gani. Ko magana ne ko gaskiya ne. Mai gida, ni ban so in gaya maka abun da akwai je ka dawo a ciki. Abu ɗaya kawai nake so in gaya ma, in ka fahimta shi ne, in baka fahimta ba ka wuce.
Babu lalle, babu dole. Har yanzu ƙoyin ƙadangare da gelan ƙadangare. Ƙoyinsa ga shi ga gelan. Gida za ka iya ɗaure bakin kowa da kowa da shi. Maguzawan da da shi suke hallaka mutum ai. In kuka yi faɗa kan gona, za su ce ka muga wa zai zo ya yi shuka gonan nan. Ba sun gaya ma wannan sun tafi ba, ka bani fa. Ko da baka mutu ba kai kan da noma ya ƙare. Sai dai ka gana noma. Billahi da ƙoyin ƙadangare ne bai da waya wuya. Ƙoyin ƙadangare allura 100. Za su sassaka alluran ne a cikin rami. Sai su ɗauka ƙoyin ƙadangare ɗaya su jefa a kai, allura ɗaya kawai zai coka shi. Ba na son gaya. Mai gida, ƙoyin ƙadangare da rigar mahaukaci. Ƙoyin ƙadangare, rigar mahaukaci. Ba wani suna cewa wai malamai suna yi wa ba mutane rubutu ana sha duk da haka. Sai Allah ya baka dukiya za ka samu. Shi ne mana. Sai Allah ya baka dukiya za ka samu, amma tun da Allah ya haɗa ka da malami, kaga sanadi ya zo kenan. Idan malami ya ce zan maka aiki, Allah ya baka. Zan maka aiki, Allah ya baka dukiya, ka zamo mai dukiya. Ka ƙure shi, ka ƙure malamin. Kar ka ce ba za ka yi ba, ka ƙure shi. Malamin ba komai ba ne ba wanda zai iya sa kai ka yi dukiya. Amma yana da sanadin da in ya roki Allah da shi, yana da abubuwan da in ya roki Allah da shi, wataƙila Allah ya taimaka ma ka yi dukiya. Amma in malami fa ya iya, zai yi maka aiki, kai ka yi dukiya. Ka lura malamin ka gan shi sosai tukun. Ya yi wa kansa ko bai yi wa kanshi ba. Shi malamin da ya ce zai yi mun kaza yana da shi ko bai da shi? Wanda bai da shi ta ya zai baka? Ka zo ka tsaya gaban mutum, Alan Guro, oga, kaza kaza, kana ta mishi kirari, bai da shi. Ba zai baka ba. Wanda yake da shi ko baka yi kirarin shi ba zai ɗauka ya baka. Saboda Allah ya hore mishi. In ya baka ba komai ba ne gunshi, to haka mutane suke. Bancin wannan hanyar koyin ƙadangare na samun kasuwa, farin miski za ka nemi. Farin miski. Ka ɓula wannan. Ka juye ta cikin farin miski ka kaɗa shi. Ka san miski yana daskare. Sai ka kawo shi kusa da wuta tukuna. In ya ji wuta zai yi wannan ai. Idan ya ji wuta, in za ka ga ya narke, sai ka juye wannan a ciki. Mai gida, da safe in ka gama kuma za ka je kasuwa ka ɗiga kaɗan kawai a hannunka ka shafa. Duk wanda ya zo shagonka da ƙyar zai wuce in bai siya ba, sai dai in bai kalle ka ba ko kuma bai ga shagonka ba. Saboda hakan yana yiwuwa. Hakan yana yiwuwa mana. To, na mallaka, kaman kana son wani mai shi baya son ka, ko kuma kina son wani shi baya son ki, ko kuma kai kana son wata ita ba ta son ka. Ga maganin shi na wuri-wuri, na sauri da yardan Allah. Bai da wuya ma. Bai da wuya. Koyin ƙadangare nan guda bakwai ne. Da kyankyaso da kan ƙadangare. Na gida an zo wurin fa. Kyankyaso ya mutu. Dama ƙadangare yana cin kyankyaso, shi ma ya mutu. Ga ƙoyinsa kuma wanda ya kamata ya haifa a halin ko kuma abu ya fita a jiki, ƙoyin ma gashi nan zai taɓe. A dalilin waye? A dalilin wane yana so ya kama wacce. A dalilin wacce tana so ta kama wane. Ka haɗa su waje ɗaya kamar gwangwami ƙarami haka. Sai ka nema barkono ƙananan nan cikin hannu ka juya cikin gwangwami. Ka fifita wuta ka tabbatar ya kama, sai ka kira wanda kike so ka mallaka. Ko kuma ki kira sunan wanda kike so ki mallaka, ki tofa barkonon da.